Kai san da zuwa.
Yawa.
Man Dauda.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Gida lafiya.
Lafiya, ana nan A lafiya.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Ya wannan tararradi na gonaki kuma.
Wallahi ya kana nema ka riga ni ma abin da yake raina.
Subhanallah.
Damuna fa bana ta ba da maza fa.
Subhanallah. Ka san haka sha'anin Ubangiji yake. Wani lokacin a samu damuna yadda ya kamata, wani lokacin kuma a sha kashi.
Gaskiya ne.
Duk lamarin Ubangiji ne yadda ya so haka za a same, haka za mu karɓa hannu biyu.
Gaskiya ne.
Wato ni ina ganin ma ƙarfin hali ne ma wannan kukan da kuke. Ni fa ta kai ta kawo yanzu. Dusa ma zan fara jika ina sha.
Kai ba ka rabo da almara dan ni wannan abin naka ma kamar almara Shi ne.
Yau ba almara ba ka ce lokacin yar kusau. Ita ce ake mutane suke cin ganye da abin
Amma dai ai tun dusar ma an ce an sha dusa ai ba haramun ba ne.
Gaskiya ne.
To ai yanayi ne.
Ah, ya, ah, ya sirba da warai ɗau. A'a, yar Fulani. Ai da hau daga nan mana ko? Alaikum salam. A warti? Kai sannu fa. Eh, akwai furar da ko? To a zubo mana nono da fura a dama mana. Da mata fan 10. A a a.
Ka san fa wato shi fa kwaɗo
Eh.
ba fa a zuba masa nono, baya shan nono.
Ya mu gani. Kamar ya me kake nufi?
Ba a bashi nono.
Amma duk mutumin da ya zuba kwaɗo nono, to mutumin da ya zuba masa ya mutu.
Na'am.
To, ni dai bari in ɗan taɓin gishiri tukunna ma.
Ban gane wannan maganar taka ba.
Duk mutumin Tukur, Tukur, ba fa kyau fa irin wannan abin da kake.
Ɗan taɓi ne kafin a zo kan.
Amma yanzu kafin ka biya ka ɗauka ka sha ka yi daidai kenan.
Kana ji da kyau Malam Dauda. Wannan maganar da yake yi.
Na'am.
Ka san tatsuniyar mutanen farko? Tun wani zamani na jahiliya. To shine kawai.
Ina jin.
Meye mahaɗin kwaɗo da nono?
Ai ni ma abin da na gani kenan.
Ke, ba ni nono, ba ni dafan 5.
Amma Dauda, wannan maganar fa tun fil azal tun tale tale kowa ya san da wannan.
Na'am.
In dai zaka zuba kwaɗo nono, to sunan ka matacce.
Ni ko zan je in zuba wa kwaɗo nono in ga abin da zai same ni.
To duk abin da ya same ku babu ruwana.
Alheri. Na me a dan Allah ka taba jin wannan.
A'a ni ai baka ji na ce kamar shi baya rabo da almamara ba ma maganarsa.
Ka Tukur.
Ni ban taba jin wannan ba sai yau.
Na fuskanci na faɗi magana kana ƙaryata ni. To ina gaya ma duk abin da ya same ka wallahi babu ruwana.
Kin ga ban nono na fan 5 bacin kin dama wannan tafan 10. Kin ji ko?
Ni kan ba zan baka ba tunda ba abun arziki za ka yi da shi ba.
Ah. Ke, yarinyar na fa yar gidan Jume ce fa.
Ta sani ai.
Jumare, ke ba za ki sayar min da nonon ba?
Eh, ita ce.
Kai. Kai ta kiro.
Ita ma ta sani.
Kai hakila wala ɗo. Kai ka ce ka ɗo. Ah.
To amma
To bari a'a ni abin da na gani tunda ba za ki sayar min ba ai ba ke kaɗai ce yar Fulani ba. Zan je kasuwa in je in siyo nonon nan. Allah in je in zuba wa kwaɗo kai kwaɗi ma tafkin mai
To amma yanzu baka haƙura tunda ita da kanta gashi ta nuna ta san cewar hakan.
Man Dauda.
Na'am.
Eh, ya yarinyar nan.
Ka zama shaida. Duk abin da ya samu bawan Allah nan idan ya zuba kwaɗo nono wallahi babu ruwana.
An ga tafiya ta.
Abin da ya samu Tukur babu ruwana ina gaya ma ka zama shaida. Tunda shi ba mai jin magana ba ne.
Gaskiya ne.
Allah yana tashi a shigar min tabarmar ciki sai na je kasuwa na siyo nonon nan.
To a dawo lafiya.
Allah wallahi mutane ban da camfin banza camfin wofi a ce wai dan ka zuba wa kwaɗo nono shikenan sai wani abu ya same ka to ni na zuba. Allah wallahi ba wani abu da zai same ni. Camfin banza tun tatsuniyar mutanen farko ake cewa wai kwaɗo in yi gamu da nono aikin banza aikin wofi. Na zuba wa kwaɗi ba ma kwaɗo ba.
Daga ina kake Tukur?
A'a, ban gane daga ina nake ba.
Na ganka da koko ne.
Yo yawwa to koko kenan.
Tambayar ka nake daga ina kake?
Yo ka tambaye ni mana. Camfin da kuka yi cewa wai in an zuba kwaɗo nono wani abin zai samu mutum.
Eh.
Shine naje na samu ba ma kwaɗo ba kwaɗi na zuba musu nono in ga abin da zai faru.
Tukur kwaɗin ka je ka zuba nono?
Oh. Sai ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh wa inna ilaihi raji'un ni ma.
Tukur kai ganganci.
Kaman yaya?
Wato duk abin nan wato kenan ka karyata wato abin da muka faɗa ko?
Kaga Wannan tatsuniya ce ta mutanen farko. Ni ko ban yarda da ita ba. Duk wani camfe-camfe da wani ƙage-ƙage duk ban yarda da shi ba. Sai na ga dahir.
To Tukur.
Na'am.
Ina tabbatar ma duk abin da ya same ka a rayuwa ba ruwana.
In ga alheri.
Kar kuma wani abu ya zo daga baya a zo a same ni a ce wani abu ya same ka, dan ba ruwana a cikin wannan lamari.
Babu abin da zai same ni kaji. In gaya ma gaskiya.
To shikenan.
Yau shikenan din mana.
In dai za a gaya ma magana kai ta wurin kai ka kiji, to wata ran za ga ba daidai ba.
Oh, kai Allah, ba kai.
Sannu malam. Sannu.
Ramatu?
Malam.
Kina ina ne ne?
Ga ni nan malam.
Ba na ganin ki ne.
Sannu malam. Sannu malam.
Ramatu?
Na'am malam.
Ina yaron nan?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Awal. Babanka yana kiranka.
Baba, na?
Babanka ne.
Baba gani.
Awalu.
Baba jikin ya yi haka.
Awalu.
Ga nan baba. Ga nan baba. Sannu baba.
Awalu.
Sannu baba.
Jari kira mun yaya Hudu.
To baba. Bari in yi maza baba.
Awo maza. Nace ina kiransa. Ramatu. Ina ina ne ne?
Baba.
Waye?
Baba ni ne.
Waye wai?
Baba Awwalu ne, Awwalu.
To wannan zuwa. Awwalu lafiya tsohon daren nan ka zo kana buga min gida?
Ba lafiya baba, baba ne ba lafiya wallahi, jikin shi ya matsa sosai.
To Awwalu me zan wa babanku? Menene ban gaya masa ba?
Innan mace ta ce in zo in kirawo ka, ka zo ka dan Allah ka taimaka.
Ka gaya me zan masa Awwalu? Tun farko sai na gaya masa. Na ce da shi ba a zuba kwaɗo nono, duk mutumin da ya zuba masa kuma zai mutu. Ya ta neme da ni mutum banza. To yanzu da abin ya same shi kuma aka zo guri to me zan masa?
Haba baba dan Allah mu je ka ga jikin ya matsa sosai baba, ka taimaka baba.
Ka fa ƙofar gidan ce da kai.
Allah ka taimaka baba.
Ba ka tauba?
Baba.
Wannan na gaya ma.
Baba kai haƙuri. Baba. Baba. Baba.
Sannu malam.
Ramatu.
Sannu malam.
Yaron nan bai dawo bane har yanzu.
Na ce ihu ya ta mu wai ba zai zo ba. Wai can mu je mu sanya za mu shi.
Awwalu ne ya dawo? Na san ba zai dawo ba. Ba zai zo ɗin ba.
Sannu baba.
Awwalu.
Na'am baba.
Abin da nake so da kai. Ko bayan ba raina. Kaga cutar nan ba ta tashi ba ce. To ko na mutu ga wasiyar da zan bar maka.
Malam, ciwo bai san inda rai yake ba.
Duk rumbunan da suke gidansa gaba ɗaya kaf. Kana ji da kyau?
Ina ji baba.
Ka ƙone su. Gaba yanzu aka fara yin ta. Ba kai ba shiri har abada tsakaninka da shi da iyalansa. Duk abin da ka ga ya kamata ka yi domin ka ƙuntata masa, ka ci gaba da yi. Ka ji ko?
Na yi alƙawari baba, duk abin da ka faɗa.
Allah ya maka albarka.
Sai na cika shi baba.
To Allah ya maka albarka.
Ka cancanci haka da.
Allah ya maka albarka.
Sannu malam. Sannu malam. Sannu malam.
Baba. Baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Inna baba. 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 Baba.
Allahu akbar Awwalu sai baba lokaci yayi. Ubangiji Allah ya ji kanshi. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce makoman shi.
Amin amin. Yanzu sai dai haƙuri. Sai dai haƙuri sai da addu'a. Ubangiji Allah ya ji kansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Na gidan.
Baba.
Yau. Ku zauna, ku zauna, bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa baba.
Yawwa, sannu Ina gajiya.
lafiya.
Lafiya lau. Ya ƙarin haƙuri kuma. Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa bakin wahala.
Amin amin baba.
Allah ya yafe masa kusakuransa.
Amin amin.
Ku kuma Allah ya ba ku. Allah ya ba ku haƙurin rashi. Saboda haka kuma duk mutumin da aka rasa a musulunce dai addu'a ce tamu da.
Allahu akbar.
Addu'a Allah ya yafe masa kusakurai, Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbi.
Sai dai mu kuma da muka rage Mu ma fa ba wayanmu ba ne.
Haka ne wannan.
Kuma zaman lokaci muke.
Gaskiya ne.
To har kullum a dinga sa nasiha ko ana ɗaukan nasiha na zaman lafiya shi ya fi komai.
Gaskiya ne.
Har abada ya zama ana samun zaman lafiya. Sai a samu kwanciyar hankali da lumana.
Insha Allah.
To mu dai kullum abin da muke faɗakarwa ke.
Gaskiya ne.
Shi ya riga ya tafi, kuma shi da ya tafi ɗin nan ba wai sansa ne ba a yi ya tafi ba, a lokacinsa ne ya yi.
Gaskiya ne.
Yanda dukkan mu ɗin nan kowa lokacinsa in ya sai ya tafi.
Allahu akbar.
Shi yasa ko da wani lokaci ake fatan kai na baya ka yi ƙoƙari ka dinga samun nutsuwa.
Gaskiya ne.
Ya zama cewar baka ɗau wani abu ka ajiye a ranka ba.
Gaskiya ne.
Saboda ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi.
Babu shi kan baba, wannan haka yake.
To kullum dai mu shawarar mu kenan, a yi haƙuri, a yi ta haƙuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan aka haƙura komai sai ya wuce.
Wannan haka yake.
Kuma sai zaman lafiya ya ɗore.
Gaskiya ne baba. Allah ya ji
Haƙuri za ka yi a wani.
Mai salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya yafe masa.
Amin.
Allah ya yafe masa.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ba da lada.
Allah ya gafarta
Allah ya ba da
Allah ya ba da lada.
Allah ya gafarta masa.
Mun gode.
To ina sauraron ka.
Nace daman maganar rasuwan nan. Na ga kai baka je ba kuma kai baka tura mu ba.
To kuma sai me kuma? In ban je ba ban tura ku ba.
Amma baba baka tunanin mutane za su zage mu?
Kai, ka fita daga fuskata. Ka fita daga fuskata Haladu. Kan na kuskura na ji ka kun je gurin nan, wallahi in ka je za ku yi mamaki. Zuwa kai ka tsiye ni ko kuma ka bincike ni menene dalilin da yasa baka da mutunci, baka da kunya, ashe baka da mutunci Haladu. Ni za ka tashi ka tafi ka ba da guri. Tashi mana. Kunya fitsararre, ka zo ka same ni kana wani kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Don ubanka ni za ka wannan tambayar? Yaran zamani. Kin banza aikin wofi. Ba zan je ba.
Awalu, amma fa gaskiya na yi mugun matuƙar mamakin da Haladu da shi da ƴan uwansa da mahaifansa ba su zo wurin gaisuwar rasuwan nan ba. Ko me yake faruwa?
Ana san ba za su zo ba dama. Wallahi ba su zo ba, na sani.
To saboda me?
Kada Allah ya sa su zo, amma za su tabbatar da cewa ni ɗan halak ne. Kuma sai na bar musu tarihin da ba za su taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsu.
Kai, amma gaskiya idan suka haka kwata-kwata ba su kyauta ba.
Kai kawai ka share, kar ka wani damu. Ni na san ya zan yi. Za ka gani kuma.
A'a. Wannan wani irin abu ne sai ka ce a garin gaba-gaba.
Ba wani damuwa, kar ka wani damu, ni na san me zan yi.
Ya ni zan fita.
Mai gida har za a fita?
Eh.
To ya maganar tamu ne mai gida?
Wace magana kuma?
Maganar naman na rasuwa mai gida, ka sa abin da kake fa ba kyauta ba fa mai gida.
Kin san kunne na
Ba kai daidai ba fa mai gida. Ni zan faɗa maka gaskiya.
Kamar wai kan wace magana yake magana ne?
Kan maganar wannan ɗan uwan naka. Abin da ka ya kyauta kenan?
Tabawa. Ki daina shiga sabgogina. Na gaya mai ki daina shiga sabgogina ko? Ki fita daga idona. Ba na son abin da yake mun. Ba na so.
Mai gida shikenan ba isa faɗa maka gaskiya ba?
Ba na so in dai wannan magana ce ba na so. Fita daga sabga. Wai ke in tambaye ki. Wai ke Tukur ɗin nan ɗan uwanki ne ko ɗan uwana ne?
Uwana fa ɗan uwanka ne, amma tun da ɗan uwanka ne dole in faɗa maka gaskiya.
To ba
In dai baka son gaskiya dole in faɗa maka gaskiya mai gida akan wannan abin da yake faruwa. So kake so a sa ma bakin duniya wannan ƙauyen ne?
To ba na A sa ni in dai akan Tukur ne a sa ni.
To ba zai yiwu ba.
Ba kuma na so. Ke ina gaya miki, ina hana ki ɗaukan kaya kina naɗa gammo ko? Ina hana ki ɗaukan kaya kina naɗa gammo ko? Rashin kunya zaki mun?
To shikenan mutum ba isa faɗa mishi gaskiya ba, da ka faɗa mishi gaskiya kawai sai ya hauro kan mutum.
Ba na son gaskiyar taki, mara kunya fitsararriya. Zaki fito kina gaya mun gaskiya, zaki gaya mun gaskiya? Kin fi ni son Tukur ne ko yaya?
Awwalu.
Yau nake tunatar da kai alkawarin da ka ɗaukar wa mahaifinka, wasihar da ya ban maka, ka yi alkawarin za ka cika masa alkawari.
Ƙwarai zan cika alƙawari inna. Dama rana nake jira ta yake magana.
Alhamdulillah. Yau na yi magana, ina umartar ka da ka mai da martani, kuma Allah ya baka sa'a Auwalu, Allah ya ɗora ka a kansa.
Amin inna. Yau ce ranar da zan ɗauki fansa abin da mahaifina ya gaya min. Insha Allahu.
Alhamdulillah, ka cika ɗan hala, kuma in Allah ya da nasara tana tattare a gare ka, da baki na ni mahaifiyarka ne maka wannan addu'a.
Na gode inna. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Mai gida. Sannu mai gida, kai ma an ce ka tashi ka zauna mai gida, ka ki tashi mai gida.
Ba zan iya ba. Dan ɗaga. Tabawa.
Na'am mai gida, ba za ka mutu ba mai gida.
Haladu, ni na san abin, ni nake jin abin da nake ji a
Ba za.
Sannu ko a kama kula-kula.
jikina. Ba zan iya ba.
Allah.
Tabawa.
Na'am mai gida.
Haladu,
Na'am?
wannan masifa da ta same ni, ba waɗansu ba ne suka sabbaba min ita.
Ina jin.
Auwalu ne ɗan wajen Tukur ɗan uwana.
Auwalu kuma.
Wannan ƙona rumbunan da aka yi, ni na san cewa mahaifinsu ne ya bar musu wasiyar su yi min haka, domin su ga ƙarshe na shiga ƙarshen ku. Abin da nake so da ku, gaba tsakaninku da su, ku ɗauki fansa akan abin da suke mana. Daga nan har tashin alƙiyama kada ku saurara musu. Lalle lalle ku tabbatar kun ɗauki fansar abin da suka aikata min Haladu.
Baba, na ɗauki alƙawari insha Allah in dai na haifu a cikinka sai na rama ma abin da aka yi ma.
Abin da zan gaya muku kenan. La ilaha illallah.
Mai gida ma a hayyacinka kake mai
Shikenan baba.
Muhammadu
gida? Mai gida. Mai gida.
sallallahu alaihi wa
Mai gida. Mai gida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida. Mai gida. Wayyo!
Ika baba ya mutu.
Wayyo mai gida.